Bismillahirrahmanirrahim. Kairiya, babi na 11. Bayan an kawo mata da ƙyar ta iya ci, maganganun Zuledin ne ya dawo mata a kanta. Bata san lokacin da ta ɗauka kwalbar giya har biyu ta buɗe ba. Fita ta a hotel ɗin gaba ɗaya tana tafiya tana shan giyarta. Masu karatu, idan ba za ku manta ba, farkon page ɗin bara na tuna muku. Tafiya take a buge akan titi kamar za ta faɗi ƙasa. Ga kwalba na giya a hannunta na dama, sannan kuma a hannunta na hagu ma akwai kwalbar giya. Idan ta kurɓa wannan sai ta kurɓa wancan. Da dare, misalin ƙarfe 11 dare a garin Maiduguri. Wani mota ne ya zo da gudu yana mata horn, amma ina, hankalinta baya jikinta. Kwas motar ya kwashe ta ta faɗa a ƙasa. Back to asalin labarin. Ya fito a motarsa a rikice tun da yake bai taɓa buge wani ɗan adam ko dabba ba. Wajen yarinyar ya nufa ya ɗaga ta cak, daidai ya zo gaban motarsa yayin da wutar gaban motar ta haska su. Zai saka su a motar shi ya kalla fuskarta, a take zaro idonsa ya ce, "Kairiya." A hankali ya kwantar da ita a bayan motar. Fisgar motar ya yana gudu sosai akan titi har ya iso Teaching Hospital Maiduguri. Ya ɗauke ta cak ya shigar da ita. A take suka yi admitting nata emergency. Wata nurse ce ta fito ta ce, "Sai dai ka yi haƙuri, wannan case ɗin na 'yan sanda ne. Dole sai ka je police station sun zo an yi signing sun shaida, kuma ka gaya musu ya aka yi hatsarin ya faru." Zuledin ya ce, "What nonsense! Wannan bai yi ba. Ya za a yi na kawo mutum ba lafiya, rai a hannun Allah, kuna maganar police station? Me yasa mutane kuke haka ne? Wallahi ba police station da zan je, kuma dole ku duba ta ku mata aiki." Da tsawa yake maganar. Wani likita ne ya fito ya ce, "Mai yake faruwa ne?" Suna haɗa ido da Zuledin, likitan ya ce, "Ah, Sheikh Zil, kana duniya?" Zuledin ya ce, "Dr. Kaisan, please, wannan ba lokacin magana ba ne. Na kawo patient kuma wai dole sai na kai report police station. Wannan abin ai bai yi ba gaskiya." Dr. Kaisan ya ce, "Karka damu Zuledin, zan duba ta, ba matsala." A take saka nurse ɗin ta bisa suka shiga cikin emergency inda aka ajiye Kairiya. Duk hankalinsa ya tashi. Ya manta da Daddy da ya ce ya zo ya ɗauke sa a airport. Kiran Daddy ne ya sa ya tuna, ya ce, "Oh shit." Ɗaukar wayar ya ce, "I'm sorry Daddy, wallahi na buge wata yarinya a hanya, yanzu haka an riƙe ta a teaching hospital." Ban san mai Daddy ya ce masa ba, na ji ya ce, "Ok, to shikenan Daddy, sai ka zo." Haka ya rinƙa zirga-zirga a cikin asibitin. Wata nurse ce ta fito a cikin ɗakin da ake duba Kairiya. Da sauri Zuledin ya same ta ya ce, "Yaya take?" Nurse ɗin ta ce, "Kar ka damu fa, ba wani ciwo sosai ta ji ba, kuma insha Allah za ta warke." Zuledin ya ce, "Please ki faɗa mini me ya same ta." Nurse ɗin ta ce, "Hannunta ne ya karye, sai kuma some minor injuries. Kai dai ka kwantar da hankalinka." Zuledin ya mata godiya. Can bayan kamar minti 30 sai ga Daddy, Mommy, Rumaisa da Hajja kakar Zil sun shigo asibitin. Su ma dai duk hankalinsu a tashe. Bayan sun zauna da Zuledin suka ɗan tattauna. Daddy ya ce, "To yanzu wa za a bari ya kwana a asibitin?" Zuledin ya ce, "Daddy, tun da fault ɗina ne zan kwana, ban son ku wahala." Daddy ya ce, "A'a, ba za a yi haka ba, kai namiji ne. Idan wani abin ya tashi ba za ka iya taimaka mata ba." Hajja ta ce, "To Alhaji, ni ai sai na kwana." Daddy ya kalle ta ya ce, "Ke ma ai ba abin da za ki iya mata." Hajja ta ɓata rai ta ce, "Lalle Abdullahi, me kake nufi kenan? So kake ka ce na tsufa ba zan iya kula da ita ba ne? Ka ji ka fa, har yanzu garau nake. Ina gama na fi ka ƙarfi." Tana magana tana taurar goro. Rumaisa ta ce, "Kin ga Hajja, zan taya ki kwana, kin ji?" Hajja ta ce, "To kishiya ta uwar shishigi, to sai mu kwana." Daddy ya ce, "To shikenan Hajja, sai ku kwana da Rumaisa." Zulyadin dai bai so Daddy ya amince Hajja ta kwana ba, don kar ta gane Kairiya, don ya san idan ta gane ta to akwai matsala. Tun lokacin da Ammar ya je gidansa mai gadi ya ce masa ai ƙanwarsa ta zo ta fita. Shiga gidan yayi ya buɗe firij nasa ya ga ba kwalba har biyar. A take hankalinsa ya tashi. Bai zauna ba ya ɗauke motar sai ya je gida. Yana zuwa gida ya tambayi Ummi ko Kairiya ta dawo, duk da ma bai ga motar ta ba. Ummi ta ce, "Ai Kairiya yau a gida za ta kwana, na ce mata ma za ka je ka taya ta kwasar kayayyakinta." Hankalinsa duk ya ɗaga. Fita ya fisga motarsa da gudu kamar wanda zai tashi sama har ya kai gidanta.
Tun a bakin gate Baba mai gadi ya ce Kairiya bata shigo gidan ba. Hankalinsa ne gaba ɗaya ya tashi. Tun ƙarfe 6 na yamma yake neman ta har ƙarfe 12n dare. Idan ka gansa za ka rantse ba Ammar da ka sani ba ne. Ɗan gayu mai ji da kyawunsa. Komai ya tsaya masa cak. Ya neme ta ko ina bai ganta ba. Hannunsa ya sa a gashinsa dogo baƙi mai santsi ya ce, "Idan wani abu ya samu Kairiya ba zan taɓa yafewa kaina ba. Ni na koya mata shaye-shaye. Ya Allah ka taimaka min kar wani abu ya same ta, kar wani mugu ya lalata mata rayuwa, kar ta haɗu da masu yankan kai." Zama ya dirshan a ƙasa a kan hanya yana kuka kamar wani ƙaramin yaro. Cewa yake, "Na cuce ki Kairiya, na cuci kaina. I will never forgive myself if something bad happened to you. Kairiya, ban san ina son ki ina ƙaunar ki ba sai yau. Idan na rasa ki kamar na rasa rayuwata ne. Rayuwata tana tafiya ne tare da taki." Kuka yake sosai. Ammar mai ƙyanƙyami mai tsafta shine ya zauna dirshan a ƙasa. A ƙasan ma kusa da bola, ko tsoron jinnu baya yi. Ya ga kukan ba zai taimake sa ba. A take tashi ya wuce NTA ya ba da hoton da yake da shi a wallet nasa. Ya ce duk wanda ya san inda take zai ba sa tukuici. Masu aiki a NTA suka ce ya haƙuri, yanzu dare ya yi, gobe da asuba za su saka as breaking news. Ya yi haƙuri. Ya ce shi sam fa tun yanzu a fara nuna ta. A take suka saka ta a news. Ya saka boys maza ya ba su namban motar ta da kalarsa. Duk wanda ya ga motar shi ma yana da tukuici babba. Kusan ƙarfe 1 yana yawo a garin Maiduguri da sojoji. Yana duba Kairiya amma shiru babu labari. Can wayarsa ta yi ringing. Ya ɗauka ya sa a loudspeaker don sojojin su ji. Aka ce, "Hello oga, an samu motar fa. Ka zo International Hotel." Bai san lokacin da ya fisga motar shi yana gudu sojojin suna bin bayansa ba har zuwa International Hotel. Motar ta ya gani. A take ya shiga reception ya ce a duba masa list, yana neman Kairiya Ibrahim. A take suka duba masa suka ce, "Sir, room 44." Da gudu-gudu har ya iso ɗakin ya bangaje ƙofar. Ya ga kwalba uku bai ga biyu ba. Toilet ya buɗe ya ga wayan bata ciki. Cikin ɗakin ya koma ya ga jakarta a kan gado. Ɗaukar jakarta ya runguma ya fara kuka kamar ƙaramin yaro yana cewa, "Ina kike ki? Don Allah ki yafe mini." Dukkansu suna zaune Dr. Kaisan ya fito a emergency room. Ya ce musu yanzu za a canza mata ɗaki, za a kai ta VIP. Idan an kai ta za ku iya shiga ku ganta. Suka masa godiya. Bayan an kai ta ɗakin, nurse ta zo ta ce musu yanzu za su iya shiga. Duk suka tashi a guje suka shiga ɗakin. Bacci take hankalinta kwance, fuskar ta wayan, da gani an san ta ji jiki. Rumaisa tana zara ido ta nuna ta da hannu ta ce, "Kairiya." Momi ta juya ta ce, "Kin san ta ne Rumaisa?" Rumaisa ta ce, "I, na san ta Momi, kuma ƙawar Tima ce." Dadi ya ce, "Allah sarki, ga ta kyakkyawa da ita." Hajja ce take ta kallon fuskar. Zil da hankalinsa a ɗage don kar ta gane ta, don ya san Hajja ba ta da haƙuri da mutunci ta wani fannin. Bayan Hajja ta gama ƙarewa fuskar ta kallo ta ce, "Ikon Allah. Yarinyar nan dai tana mini kama da wata." Zuliyadin zuciyar shi ya buga a take ya ce, "Ke dai Hajja, ke yanzu idonki wani ƙarfi ne da shi, wata ran Abuja sai ki ce baƙi." Hajja ta ce, "Ikon Allah, duniya ta ɓaci. Yanzu matarka kake faɗawa haka? Lalle ka yi sabon amarya dole." "To ai na fi Rumaisan kyau da gani." Zuliyadin ya ce, "Gaskiya Hajja kin fi ta kyau, ai shi kenan ko?" Hajja ta murguɗa masa baki. "Ni dai na ce lalle kam." Haka su Dadi, Momi da Zuliyadin suka bar Hajja da Rumaisa a ɗakin asibitin. Amma haka ya sha kukansa ya tashi, duk ƙarfinsa ya ƙare. Ummi sai kiransa take a waya amma baya ɗauka. Ya ɗauka ya ce mata me? Ƙarfe 2n dare ya fita International Hotel ɗin, ya sallami sojojin, shi ma ya wuce gidansa. Alwallahi ya fara jera nafilfili har aka kira subhi. Yana idar da sallar asuba barci mai nauyi ya kwashe sa. Da misalin ƙarfe 7 na safe a International Airport Maiduguri, Suraj na gani yana sauka a jirgi da yunifom nasa na sojoji. Ya yi kyau, fatar shi ta yi fresh, da sajensa ya kwanta lif a fuskarsa. Taku yake na ƙasaita irin na maza masu ji da kansu. Sojoji ne suka karɓi briefcase na hannunsa suka tsara mishi suna, "Welcome sir." Buɗe masa owner seat corner na wata mota suka yi, ya shiga ya zauna. Direban shi ya ce, "Sir, ina zan fara kai ka? Ofis ko gida?" "Gida," Suraj ya ba su amsa. Wani babban gida ne a cikin Giwa Barrack.
Aka kai shi. Gidan ya tsaru daidai kuɗinsa. Buɗe masa ƙofa aka yi, ya fita ya shiga cikin gidansa. "Wow," na furta don gidan ya haɗu ba magana. Ɗakin sai ya wuce ya yi wanka. Bayan ya fito a wanka, ya saka wando three quarter fari ƙal da riga shi ma fari ƙal mai gajeren hannu. Zama ya a lallausar kujerar falon nasa. Rufe ido ya ce, "Kairiya, Kairiya, na yi missing ɗinki sosai." Buɗe idon sai ya ɗaukar remote ya kunna TV. Yana DSTV channel ne ya ce, "Bara na kalli NTA." Yana juyawa zuwa tashar NTA ya kalli hoton Kairiya ana nunawa missing. Bai san lokacin da ya tashi ya ce, "What?" Yana zara ido. "Kairiya is missing? No way. Yarinyar da dan ita na yi squeezing na dawo Najeriya, na kasa jira shekara ɗayan yayi, ina ina." A take ya zare makullin motarsa ya ja motarsa zuwa NTA Maiduguri. Yana zuwa aka sara mishi. Ya tambaye su tun yaushe ake cigiyar ta. Suka ce masa 12n dare. Ya ce, "Yanzu mai information?" Aka ce masa ba wani information sai motar ta da aka gani a International Hotel. Ya ce, "Waye ne ya kawo muku complain?" Suka ce wani yayanta ne, sunan shi Ammar. A zuciyar shi dai tun da ya san Alhaji Ibrahim Fuad Mai Naira, 'yar shi ƙwaya ɗaya ɗil ya sani, kuma ita ce Kairiya. Dalilin da ya sa ya ƙara dawowa shine don ya ji an kulle mahaifinta a prison. Ya san she is very stubborn, za ta iya aikata wani abun da shekarunta ba za su ɗauka ba, shi ya sa ya dawo. Karɓar lambar Ammar yayi yana ta ringing, amma Ammar baya ɗauka. Ya haƙura ya ce ko bayan minti 30 zai ƙara kira. Alhaji Abdullahi Dadi, mahaifin Zilyadin, a falo yana kallon news kawai ya ga hoton Kairiya ana neman ta. Kiran Zilyadin yayi ya zo ya kalla ana nuna Kairiya a TV. Da sauri suka ɗauka lambar da aka bayar wanda za a kira idan an same ta. Zilyadin ya ce, "Daddy, bara na kira, na san yanzu dole suna cikin tashin hankali." Kiran Ammar suka yi, amma duk da haka shiru, bai ɗauka ba. Zilyadin ya ce, "Anya lafiya? Amma zan ƙara kira."